Aure uku kashi na biyu. Bayan gama operation ɗin cikin sa'a, tana fitowa bayan ta yi disposing hand gloves ɗinta da face mask. Ta juya za ta fita, ta yi gware da mutum, papers ɗin hannunsa sun zube. "Sorry" kawai ta ce ta wuce ba tare da ta ba wanda ta yi gwaren da shi last kallo ba. Kallo ya bita da shi a lokacin da ta raba ta gefensa ta wuce, bakinta da kalmar "sorry", wanda bayan nan kallon arziki ɗaya bai ishe ta ba. Taɓa sai ya ji an yi, ɗagowa ya kalli wanda ya dafa shi ɗin kafin ya ce, "Guy, how far?" Murmushi guy ɗin ya ce, "Wa kake kallo ne haka, Faki?" Yana mai tambayar nashi yana kallon direction ɗin da yake kalla. Dafa ƙirji Faki ya ce, "Rayuwata nake kallo, Kebi, haƙarƙari na da ya ɓata na tsinta yanzun nan." Dariya Kebi ya sa sosai kafin ya ce, "Baka da lafiya gaskiya, ka bari Samira ta ji labarin kaga wata kana faɗin kaga missing ribs ɗinka." Tafiya Faki ya fara, Kebi na biye da shi kafin ya ce, "Tunda nake da kai, tsakaninka da Allah, ka taɓa ji na ce ina son Sami? Ita kaɗai take haukanta wanda ya kamata iya yanzu kuma kun sani she's not my type. I mean, guy, she's just not the one. Ka san irin taste ɗin Faki da na daɗe ina zayyana maka, to yau na ganta cikin asibiti na, insha Allah sai ta zama matar Imam Muktar, Faki." Bai tsaya cin abin da Kebi zai ce ba, ya yi gaba, inda Kebi ɗin ya bi su a baya na faɗin, "Guy, hold on, ana kiran mu fa, ko za a yi attaching ɗinmu da senior doctors." "To" kawai ya ce masa, suka tafi inda sauran young doctors ɗin suke. Da zaune suke cikin madaidaicin hall ɗin da ke asibitin a yayin da kowannen suke sanye cikin farar lab coats. Shigowarta ba ƙaramin sa Imam Faki ya yi ba cikin wani irin yanayi na shauƙi. Bai taɓa jin irin haka akan kowace ‘ya mace ba. Zungurarsa Kebi ya ce, "Abokina, karka ce min ita ce." Cikin wani irin yanayin farin ciki ya ce, "Ya ka gani, ta haɗu ko?" Ƴar ƙaramar dariya Kebi ya ce, "Baka da lafiya. Ba fa cikin mu take ba mutumi na, likita ce mai zaman kanta, sannan ka kalli ta da kyau, Faki, she is off limit. A fuska ma idan ka kalli ta ka san no nonsense ce. Kai kila ma wallahi matar aure ce." Ba tare da Faki ya ɗauki idonsa akan ta ya ce, "Kebi, cikina ya bani matar ba matar aure ba ce ba. Dan ba zan taɓa jin yadda nake ji yanzu hakan akan matar aure ba. And da kake magana she's off limit, just look at me, young and handsome. Sannan idan ita senior doctor ce, ni ma ai ka san jan kai ne, tunda bana wasa da abin da ya shafi aiki. Beside, saboda dedication ina first class holder. Ni first class holder ne wanda ba sai an faɗa maka ba. Not to brag, amma kai ka san idan magana ake ta 'ya'yan banki daga su nake, amma mutumi na ba ta wannan ake ba, batu ake na soyayyar da caccakar min zuciya. Kai dai kawai idan mun gama abin da za mu yi a nan, mu yi bincike a kanta, don ko sunanta ban sani ba." Ƙasa Kebi da murya ganin babban surgeon na asibitin ya fara magana ya ce, "Tana cikin handbook, ni kam kamar na ga hotonta." And da hannunsa Faki ya ce, "Ka yi shiru, za ta fara magana. Sunana Dr. Umaima Bulama, surgeon ce da za ku yi aiki da. Amma ba sai na faɗa ba, na san dukkan wanda yake zaune a nan ya san abin da ya kawo sa. Ba wai harka ce ta wasa ba, saboda we are not some artists or any sort of entertainers. We are here to save lives. Da taimakon Allah, wanda I'm sure shine aim na duk wanda ke zaune a nan gurin. Idan kuma kana da wani otherwise aim to, I will tell you that nan gun ba gurin ka bane, so ba wasa ya kama ba, just do abin da ya kawo ka. If I'm right, za ku ɗauki ya a nan, right?" "Yes ma," wani matashin saurayi ya faɗa daga gefen su Imam. Ci gaba ta yi da magana inda take cewa, "Well, ina muku fatan nasara a rayuwa. Har ina fatan za ku amfana da abin da za ku samu wanda za ku ce gwanda da kuka zo City Hospital." Bayan ta kai ƙarshen maganar ta, guri ya ɗauki tafi a yayin da Umaima ta shiga kallon young interns ɗin. Sannan ta shiga cikin zuciyarsu. Babu abin da Iman yake baga kallon ta, yana mai jin ta sake burge sa, don hatta muryarsa wani abu take masa a kunne. "Na shiga uku," ya furta a hankali yadda Kebi kaɗai zai ji sa. Shi ma ɗin maganar zuci ce ta fito fili. Dariya karama Kebi ya ce, "Ai tukunna ma Alhaji, baka fara shiga uku ba." Bai kula sa ba illa tasbihi da yake ga Ubangijin da ya halicce sa ya kuma halarci Umaima. Bayan an gama karɓar su aka raba su ƙarƙashin likitoci, a haka kaddara ta taka gudunmawa wajen jefa Faki da Kebi ƙarƙashin Umaima. Sai wata yarinya Aisha Sharif, wadda ba ma makarantar su ɗaya da su Faki ba. Fita ta idan tana da VIP patient da za ta gani, bayan ta wakilta Nurse Faruk akan yayi addressing interns ɗin da ke ƙarƙashin ta kafin ta zo an su tabbatar sun tsaya ta zo. Kallon Kebi Imam ya ce, "Ka ji yin Allah ko? Kai ni tunda na ganta na san akwai wani ɓoyayyen al'amari da zai faru tsakanina da ita." Gyara zama Kebi ya ce, "Wait Faki, mu bar maganar wasa, wai da gaske kake maganar kana son ta? Khalifa ba tsarar ka bace, kar ka ja ma kanka damuwa."
Dafa kafaɗar Kebi ya ce, "Kwantar da hankalinka, za ka maimaita magana na lokacin da ka ga na sata a ɗaki. Kar ka manta Faki ne fa wanda kowace mace ta matarwa a campus." Suna wannan surutun Aisha Sharif ta zo, yarinyar da aka sa su tare ƙarƙashin Umaima. Da fara'ar ta zo gare su, zama ta yi kujerar da ke kallon su ta ce, "Suna na Aisha Sharif, an zamu na aiki tare ne." Washe mata haƙura Kebi yayi, amma ita hankalinta kam yana kan Imam Faki, wanda ko inda take bai kalla ba, dan ya san ƙarshen maganar ta ce tana son shi. Mika mata hannu Kebi ya ce, "Sunana Kabir Ashir, abokina kuma Imam Faki. Hope we get along." Babu musu ta kama hannun Kebi tana mai faɗin sunan Faki a zuciyarta, don sunan ya dace da shi sosai. Bayan ta saki hannun Kebi ta juya ga Faki, wanda hankalinsa ke kan waya, hannunsa ta miƙa masa domin handshake. Kallon hannun ya yi shekeke kafin ya ce, "Last na tunani da ke ba muharramai ba ne, sannan addinin Musulunci bai yarda mace ba muharramar ka ba wani abu na ta ya taɓa ka. Ban san wani addini Kebi ya shiga ba a yanzu da ya kwakuma hannunki cikin nasa, amma ni har yanzu ban fita ba. Bayan addini kuma, I'm allergic to handshake 'cause it disgusts me." Ganin da ta yi da fuska gwanin ban tausayi sannan ta janye hannunta cikin sanyin gwiwa ya sa Imam Faki cewa, "Hu za mu yi aiki mai kyau tare." Washe masa haƙoranta ta jin abin da ya ce, cikin farin ciki ta ce, "Insha Allahu." Bai sake ce mata komai ba, ya ci gaba da danna wayansa inda yake jin suna hira su biyu kamar sun daɗe da sanin juna. Tun da ya dukufa kan wayarsa, tag Dr. Umaima Bulama yake sawa, yana son ganin duk wani post da ya shafe ta. Da haka ya samo profile ɗinta, wanda ba komai sai abin da ya danganci aiki. Har zai fita ya ƙara komawa hashtag sunanta. Wani hotonta ya gani a bakin Harvard University, ta yi murmushin da ya bayyana well clean arranged white teeth ɗinta. Gefe guda kuma wata kyakkyawar mace ce da ba za ta wuce sa'arta ba ta ɗora hannunta kan kafaɗarta, ita ma tana mai mayar da murmushin. Kana kallon su kasan suna cikin farin ciki irin na freshers da suka samu favorite course ɗinsu da suke da mafarki. Sunan mai account ɗin da ta ɗora ɗin ya duba. Hindu SD. Scrolling ya fara, idanunsa ne suka sauka kan wani hoton Umaima da ya yi matuƙar tafiya da imaninsa. Dimples ɗinta ya lotsa sosai gwanin ban sha'awa. Hoton matric ne, an yi tagging ɗinta ana wishing ɗinta happy birthday. Caption ɗin ya duba yana son ganin ko an sa shekarunta. "Happy 25 baby, out of sight is never out of mind. Hindu forever love you." Duka shekarun da aka yi posting ɗin yayi da yanzu ya ga shekara 29. Duba month ɗin da aka yi posting ɗin ya ga birthday date ɗinta 9 ga watan Mayu. Ɗan lekawa cikin wayar Kebi yana son ganin me yake yi bayan tashin Aisha. Karab idanunsa suka nuna masa hoton Umaima. Dafa sai ya ce, "Guy, abeg stop this mana." Tsaki Faki ya ce, "Rabu da ni don Allah, ni fa wallahi a yau kawai na kamu da santa, and guess what nigga, I'm one month older, wata ɗaya kawai na bata, kuma ba shi zai hana ni ci gaba da santa ba." Ƙara da fasa Kebi ya ce, "Faki, shekara 29 fa, ta ya kake tunanin bata da aure? Ka rufa mana asiri." Tsaki yayi ya miƙe ya ce, "Sai kuma ka yi ta yi ai." Sai wuraren 6 na yamma Umaima ta neme su. Da rawar jiki Imam ya ja Kebi suka je, 'cause duk yadda Kebi ya so su wuce su haɗu gobe, ƙi Faki ya idan yana son sa ta cikin idanunsa. A ofis ɗin da suka same ta, alamu ta musu da hannu akan su zauna. Ta ɗauki lokaci tana danne-danne a system ɗinta yayin da Imam ya ƙura mata ido yana kallon ta. Bayan ta gama ta tura laptop ɗin ta kalle su ta ce, "I guess mutum uku ne, ya kuka zo mun ku biyu? Na ce ku jira ni ko?" Kebi ne ya amsa mata ta hanyar faɗin, "Eh, ɗayar Aisha Sharif ce, abin gaggawa ya sa ta tafiya gida, amma ta sanar da Miss Faruk." Kaɗa kai ta ce, "Okay, so I guess kun san ni 'cause na introducing kaina earlier. So names? Kabir Ashir and Imam Faki." Kallon Kebi wanda ya bata amsan ta yi kafin ta kalli Faki wanda ya saurin ɗauke kansa ta ce, "Wane ne kurma a cikinku?" Cikin rashin fahimta Kebi ya ce, "Na'am." Ɗan ƙaramin tsaki ta yi ta ce, "I'm sure mutum ɗaya ba zai amfani da suna biyu ba." Cikin wata irin sassayar murya Faki ya ce, "I'm sorry doctor, ni ne Muktar Imam Faki." Kallonsa ta yi na wani lokaci kafin ta ɗauki idanunta ta ce, "So welcome to my team. I have less to say. First, idan kana team ɗina sai ka shirya, 'cause bana son wasa. Aiki, aiki. Idan kuma na fahimci mutum bai aiki ba aiki ya zo yi ba, I will talk to the management a kai shi wani gurin, 'cause I'm not in for rubbish. We have operation tomorrow by 9. Mara lafiyar na da blood clot a ƙwaƙwalwa, so za a yi masa aiki gobe and we are going to the OR together. You may leave." Har sun kai bakin ƙofa ta ce, "Faki." Juyowa ya yayin da gabansa ya wani mummunan faɗuwa. Nuna sai ta yi da pen ɗinta ta ce, "Ina fatan za ka rage kallo na, and I just hope ba kallo na ka zo yi City Hospital ba."
Dariya sosai Kebi ya sheke masa lokacin da suka isa motar Faki. Tafa sai yana kan dariya ya ce, "You fuck up big time, Faki, ka ji haushi wallahi. Bro, control yourself, don't even know this woman. And daga gani za ta yi wulaƙanci, she sounds arrogant and wallahi babu wuya za ta yi embarrassing ɗinka. Kai, akwai mata da yawa, me za ka yi da tsohuwa? She's 29 fa." Wani banzan kallo Faki ya bashi. With the attitude na sake jin ta tafi da ni. And yes, she's 29 and wata ɗaya na bata, amma baka ji na ce maka ya dame ni ba? Besides, she doesn't look her age. Ka ni ba koda ta girme ni ba zai dame ni ba. Abu ɗaya na sani shine ina son ta. And wallahi idan ka ci gaba da faɗan aibinta, sai dai kana tafiya gida kai kaɗai har ka gyara motarka. Daga hannu Kebiye ya ce, "I rest my case." Dan blank tunani Umaima ta je gida. Da blank tunani Umaima ta je gida. Bayan ta yi fakin motar ta nufi sashen da zai kai ta ɓangaren mahaifinta. An da daga kasu karuwancin da ake fakewa da aiki kenan, an bar mana 'ya'ya retete a gida da sunan an je aiki, alhalin yawon banza ne kawai ake zuwa. Ki dai yi zuciya ki yi aure, ko da yake auren fa bai ƙare ba. Bai kuma karɓe ki ba. Muryar Salima matar Yaya Aliyu, autan Hajiya Zuwaira, ya daki kunnenta. Da Hajiyan da Sadiya matar Ya Abubakar da Atika matar Usman, sai Raliya matar Umar, sai Salimar matar Aliyu. Dukkansu suna zaune suna kallo a main falo, wanda hakan ya tabbatar mata da yaran na tare da dadinta. Tun kafin ta karasa shigowa cikin ɗakin, Salima ta yi mata wannan raddin. Takowa ta yi bakinta da sallama, ta zauna kan stool da ke gefe guda. "Hajiya, ina wuni? Sannu da gida." Umaima ta faɗa ba tare da damuwa ba, amma ta sa a ranta yau sai ta mayarwa da Salima raddin da ta mata. Ba tare da Hajiya Zuwaira ta ɗauke kanta daga kallon da take ba ta ce, "Lafiya, likita bokan Turai, an dawo kenan?" Sadiya ta faɗa, da ita kawai suke hirar arziki, sai wani lokaci Raliya, wadda bata cika sakewa da Umaima ɗin ba idan Hajiya na nan. Amma Atika kuwa jirgi ɗaya ya kwaso su da Salima. Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Wallahi yaya Sadiya, na san su Sultan ana can ana damun daɗi, su daɗi mai jikoki, gashi dai nawa uku, gurin Yaya Abubakar ga Sultan, Sultana, ga kuma Hamid, gun Yaya Usman ga Ibi ga Rumaisa, gun Yaya Umar ma ga Sayyid ga na ciki, gurin Yaya Aliyu ne dai ba motsi, ko sai yayi ta biyu gilan juya ya samu ba mu sani ba, tunda har yanzu ta kasa ajiye yaran ratata." Cike da bala'i Salima ta ce, "Uban wane ya faɗa miki ana wa mutum gorin haihuwa? Hajiya, kina jin ta ko? Gorin haihuwa fa take min, kuna jin ta." Tashi tsaye Umaima ta yi ta ce, "In ji uban da ya ce ki yi min gorin zaman aure." Ba tare da jira jin mai Hajiya take ƙoƙarin faɗa ba, ta miƙe ta yi ciki tana mai faɗin, "Gobe don Allah idan kin gane ki sake sakar bakinki da ba shi da gashi. Nonsense." Ko da ta haɗa yaranta a ƙofar baya suka bi, ta ƙofar baya suka bi, don ba ma ta san abin da zai sake haɗa su. Zama ta yi kan kujera, Abdullah na kan cinyarta yana ta zuba mata surutunsa, wanda galibi hirar addadiya ne. Kalan Nadiya da ke faman tuttura baki ta yi. "Lafiya ɗiya kike ta faman tura baki?" Kuka ta sa kamar tana jira ta ce, "Wallahi mami, ni gidan Dada, kakar Umaima, ni gidan Dada zani, na gaji da zaman gidan nan. Kullum cikin zinzali na Hamma Namir yake, yana kuma kallon yadda Hamma Sultan ke ji da Adda Sultana da ya Hamid. Amma ni ina yin abu zai bige ni. Kowa a gidan nan haka suke min. Hamma Sultan ne kawai bai min faɗa. Ni dai mami na gaji. Haka jiya Hajiya ma ce min ta yi wai ni da Hamma Namir da Abdallah babanmu ba ɗaya ba, kuma wai baban Abdallah ɓarawo ne ɗan shan jini. Kuma mami ba yau ta fara faɗa ba, ni ba na so." Wani irin murmushi, wani irin Umaima ta ji a zuciyarta jin da abin da Nadiya ta faɗa. Dole za ta mutukar hanci, don ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ana faɗa wa yaranta magana irin wannan. "Namir," ta kwala wa Namir wanda ya wuce ɗaki kira, don ta san dama Nadiya sai ta kai ƙara, ya san dama Nadiya sai ta kai ƙararsa. "Na'am mami," ya faɗa yana mai fitowa falon. Zama yana mai faman zara ido. Kwantar da murya ta yi cikin murya wadda uwa ke ƙoƙarin jan ɗanta a jiki ta ce, "Namir, me yasa kake dukan Nadiya? Me yasa baka son na zauna lafiya? When kai ne babba amma kai ne ka kasa jan kannanka a jiki. Kana so ka ce min idan Abdallah ya kai duka shi ma zaka dake shi ko? Haba Namir, why are you doing this to your mother? You are 11 years old, for God's sakes." Dawowa ta yi ƙasan da yake zaune ta zauna ta jawo hannunsa ta ce, "Namir, kama maminka magana, mene yake damunka? Why are you always this bitter?"
Kuka ya fashe da shi ce, "Mami, I don't like this house. Mami, kamar yadda Diya ta faɗa miki, 'yan gidan nan ba su da aiki sai faɗa mana maman mu ta haife mu da baba daban-daban. Sannan wai baki da time ɗin mu. And mami, it's frustrating da yasa nake venting anger na kan Nadia." Rike hannun Umaima ya ce, "Mami, dan Allah mu bar gidan nan, I'm sick of it. And wai mami, Ibi har a class yake faɗan wai maman mu na da miji da yawa, and the kids are always teasing me. Wallahi mami, saboda ke nake ɗaga wa Ibi ƙafa, da tun na daɗe da karya masa hannu, sai dai Uncle Usman ya kashe ni. Dan ranar ma dan Ibi ya tsokane ni na rama ya buge ni." Wani irin zafi ta ji a ranta, jawo sa jikinta ta yi, kana ta yi wa Nadiya ma alamun ta zo. Shafa kan Namir ta ce, "Namir, what matters is na haife ku. Menene dan ba ku sharing dad ɗinku ɗaya ba? Menene aibun haka? Yes, kai da Nadiya da Abdallah daɗin ku daban, 'cause kaddaran maman ku shine aure guda uku har ta same ku wanda rabon ku ya sa. Sannan ina farin ciki sosai da Allah ya bani ku. Duk wannan doesn't matter, abu ɗaya ne wanda za ku sa a ranku, maman ku ɗaya, ni maman ku, and nothing is gonna change that. Sannan maganar bani da time ɗinku shi ma kusan ai ba gaskiya bane. I celebrate each of your birthdays tare and we had fun, muna zuwa park tare, wani ma maminsa na tare da su amma ba su samun wannan damar. I promise you guys babu mai sake teasing ɗinku a gidan nan. And duk wanda ya muku a school, just tell them that you have a strong mom that love you. Abu ɗaya za ku min shine ku tsaya ga juna like one big family. I'm here, Namir, Nadia and Abdallah." Tafi hannunta ta buɗe ta ce, "Team." A tare dukkansu suka washe baki. Namir ne ya fara ɗora hannunsa kan na Umaima kafin Nadia ta sa dan 3 years old Abdallah da shi ma ya abin da suka yana dariya. Washe gari da kanta ta yi dropping ɗinsu a school, bata yarda sun bi school bus ɗinsu na gida ba don ta shirya she's going to create havoc. Sannan suna da tiyata ya sa ta shiga asibitin da wuri don su shirya. Tana ƙoƙarin parking motar ta ta ga baƙuwar mota a gurin. Da mamaki ta fito tana son ta ga uban da ya yi parking motarsa a gurin da take aje tata. Don kuma wane ne zai karɓi peace of mind ɗinta don a zafinta ta zo. Security ɗin da ke gun ne ya tako da saurinsa ganin bata faka motar nata ba. Yana mai girmama ta ce, "Hajiya, lafiya dai ko?" Ƙaramin tsaki dai ta ce, "Lafiya ce za ta saka ka gani ban fakin mota ta ba na shiga cikin asibiti bayan ina da abin yi mai amfani maimakon tsayawa mai da zance da kai? Uban wane ne ya faka motarsa a inda nake aje tawa?" Daga jin furucinta ya san cewa tabbas akwai wanda ya taɓa jiyar danjarta, dan in dai dama kaji ta shigo tana faɗa to da damuwa ta shigo. Tana kuma neman wanda za ta sauke, don haka ba tare da ya damu ba ya ce da ita, "Hajiya, ga can gefe kin ga ba mota, mai zai hana ki saka taki a gun?" Kamar tana jira ta ce, "Kai, ba zan ajiye ba, na ce maka ba zan ajiye ba, ko za ka min dole ne?" Asfaru da karuwarsa kenan ne ya tako gun yana mai faɗin, "Lafiya?" Kamar shi ma tana jiran ta ce, "Lafiya ne zaka ganna a nan? Abeg, a je a nemo mai motar nan ya zo ya ɗauke gwangwaninsa, I don't have time to waste." Kalan Range Rover ɗin da ta kira da gwangwani Faruk ya a ransa ya ce lallai yau uwar ɗakinsa da fushi ta zo. Cikin takun nan da ke burge 'yan mata 'yan man faki ke takowa inda Umaima suke. Kebi ya je ya bashi latest ɗin abin da Umaima take yi a waje. Tunda ya matso dab da su yake jin wani irin murmushi mai ƙayatarwa wanda Umaima tunda ta hango su take jin kamar ta yi wiping wannan murmushin da ke manne a fuskarsa. Motarsa ya shiga kai tsaye ya gyara parking a ɗaya gefen da aka ce ta yi parking ta ta ƙi. Kamar tashin hankali haka ta shiga tata motar. Shi ya fara fitowa ya nufi motar tata. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ya je bakin ƙofar ya tsaya. Ɗago kai ta kalle su ta ce, "Ina fatan ƙwaƙwalwarka bata samu matsala ba. Ko wait, ka sha wani abu ne kafin ka zo nan?" Ƙasa da muryarsa yadda ita kaɗai za ta ji abin da yake cewa ya ce, "Eh, na sha giya ce, na sha giyar soyayya, ita ke ɗawainiya da ni." Murmushi ya yi mai kyau kana ya ce, "A yin fushin ma kin haɗu doctor, babu wanda ya taɓa faɗa miki haka." Ɗaure mata kai abin ya yi sosai don ba ta san inda maganganun nasa suka dosa ba. Za ta yi magana cikin fushin da ta kwaso daga gida ya ɗora hannunsa kan lips ɗinsa ya ce, "Shh, it's not good for your health, and kar ki manta doctor, jiya daga kakkausar murya kika ce mana akwai aiki. Ban san dalilin da ya saka fushi a wannan fuskar taki mai tsada ba. Amma ina so for now ki cire, an jima sai a ci gaba, ko me kika ce?" Ya ƙarasa yana mai ɗaga mata gira. Saurin matsawa ya yi a bakin ƙofar ya kama hanya da sauri ganin abin da ya gano na masifa a idanun Umaima. Yanzu ya shirya kuma ba zai fasa bayyana mata soyayyarsa ba ko da kuwa kullum za ta na zagin sa ne. Ta fi minti 30 tana zaune a inda ya barta. The gods kawai take maimaitawa a zuciyarta.
Lalle dole ta taka ma yaron nan birki cikin asibitin nan, don ta ga alama ba shi da kunya. "Dr. Bulama, saura 15 minutes a shiga surgery din nan and you need to get ready. Ina fatan lafiya dai ko?" Nurse Faruk ya faɗa don gajiyar da yi da tsayuwa. Wani irin kallo ta bashi kafin ta fito motar tana mai cilla masa kinta ta ce, "Ka san me za ka yi." Kada kai ya ɗauko jakarta da wayan ta ya bi tana mai tsine wanda ya taɓo Dr. Bulama. Tana shiga cikin asibitin ta ji Dr. Jabir yana faɗin, "The mighty senior surgeon, ina fatan kin shirya faɗuwa a operation ɗin da zaki yau, tunda na ga tunda kika fara ba a mutu ba. Amma ina son ki sani wannan karan 2% chance of living patient ɗin ke da shi. Idan zaki ci da girman kai ki bani aikin nan, then na tabbatar miki it will be a success." Juyowa ta yi cikin takalminta mai tsini ta taka gare sa. Ganin za ta haɗe da shi ya sa shi ja baya a yayin da ta bi sa har sai da ta kai masa makura. Nuna masa dogon yatsanta ta yi ta ce, "Da fari, idan baka fita harkata ba, zan wulaƙanta ka a asibitin nan. Idan kuma kana ja da ni, Dr. Jabir, mu zuba da ni da kai. Kar ka mance na ce maka bana son ka. Wanda na san shi kai sa kake shige min saboda bakin ciki. Na manta ban faɗa maka tun ranar da ka fara cewa kana so na. Na so na faɗa maka kana buƙatar dentist don kana da disgusting mouth odors. And sadly, I'm not a dentist." Snapping hannayenta biyu ta yi ta ce, "Ka kula." Ta juya ta tafi kenan ta tsinci muryarsa yana faɗin, "Dama me zan yi da Belgian second hand? Ko kina tunanin ba mu san auren ki uku ba har da yara uku? Duk kuɗin babanki da sanayarsa a ƙasa da ƙetare ya kasa zaunar da ke. Ko kina tunanin ba mu san rabawa matan manyan ƙasar nan jikinki ne ya hana ki zama guri ɗaya ba?" To masu sauraro, ku kasance da ni a kashi na uku domin jin yadda wannan labari na Umaima zai kaya. Mu kwana lafiya.